Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. Farko ga kanun su. Ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce ba gaskiya ba ne batun da ake yaɗawa kan cewar 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda na da makamai waɗanda suka zarce na jami'an tsaron Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta firgita da yunƙurin haɗakar 'yan siyasa da suke yi a Najeriya. Wasu da ake zargi 'yan Boko Haram ne sun hallaka wani kyaftin ɗin soja a jihar Borno, yayin da gwamnan jihar ta Borno ya haramta siyar da giya a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare a yau muna Laraba 9 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai da 7 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya musanta zargin da ake yaɗawa kan cewar 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda na riƙe makamai da suka zarce na jami'an tsaro. Badaru ya bayyana haka ne a taron manema labarai domin yin jawabi dangane da tafiyar da ɓangaren gwamnati, musamman ɓangaren tsaro da ake yi, wato wanda aka shirya a Abuja. Ya ce 'yan bindiga da masu garkuwa na kuɓuta, wato na kuɓuta ne saboda wasu da ke ba su bayanai a ɓoye. A cewarsa, ko da cewar ana jan ƙafa wajen magance matsalar, sai dai ana samun nasara kuma a sannu a hankali za a kawo ƙarshen su baki ɗaya. A cewarsa, ba gaskiya ba ne cewar 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda sun mallaki makamai kamar jirage marasa matuƙai da sauran kayan yaƙi waɗanda suka zarce na jami'an tsaro. Ministan ya ce akwai buƙatar gwamnati ta fito da sabbin tsare-tsare ta fuskar tsaro ta yadda za a ci gaba da samun nasara a ɓangaren. Idan za a iya tunawa, ɗan majalisa a jihar Borno ya shaida cewar da idanunsa ya tabbatar mayaƙan Boko Haram na amfani da jirage marasa, wato jiragen yaƙi marasa matuƙai. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce yunƙurin haɗakar da suke yi ya firgita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Haɗakar dai wata hanya ce da suke gani za ta karɓe mulki daga jam'iyyar APC da suka ce ta gaza ta kowace fuska. Atiku na wannan bayani ne a matsayin martani ga tsohon hadiminsa Daniel Bwala, wanda ya buƙaci Atiku da ya haƙura da takara a shekarar 2027 da ke tafe. Sai dai ya ce furucin raini ne da kuma cin mutunci. Sannan ya ce yunƙurin haɗakar da suke yi ya firgita gwamnati mai ci ganin yadda suka yunƙuro. Atiku ya ce sun yanke shawarar yin haɗakar ne domin ceto Najeriya daga halin da ta shiga. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce sam gwamnatin bata damu da yunƙurin haɗakar da 'yan siyasar ke yi ba. A cewar su, ba ma batun zaɓen shekarar 2027 ne a gabansu ba, sun mayar da hankali ne domin yin ayyukan da za su samar da ci gaba ga Najeriya.
Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi gargaɗi kan cewar matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar na iya zama tashin hankali matuƙar ba a ɗauki mataki a kai ba. Wato majalisar ta ce 'yan ƙasar na iya ɗaukar doka a hannunsu, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce matsin tattalin arziki ya kai maƙura ga 'yan Najeriya, wanda ya buƙaci majalisar wakilai ta ɗauki mataki. Majalisar ta ce matsalar tsaro da ke ci gaba da ƙara ta'azzara, musamman a 'yan kwanakin nan, ya sanya haƙurin 'yan Najeriya ya fara ƙarewa. Idan za a iya tunawa, a yankin arewa maso gabashin ƙasar akwai hare-hare na mayaƙan Boko Haram da ake fuskanta a jihohin Borno da Yobe, sai rikicin da ke faruwa a Filato da Benue. A jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina har ma da Kaduna ma na fuskantar matsalar tsaro daga ɓarayin daji da 'yan bindiga. Yusuf Gagdi, ɗan majalisa daga Filato, ya ce a lokacin da ake kashe al'umma kuma gwamnatin jiha ta fito ta koka a kai, ba za a lamunci, wato ba za su lamunci hakan ba, domin haka ya zama wajibi a ɗauki mataki ta kowace fuska. A cewar majalisar, lokaci zai zo matuƙar gwamnati ta gaza ɗaukar mataki, to al'umma za su ɗauki matakin ne da kansu. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani, wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhatu Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara Akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya haramta siyar da giya bayan zargin jami'an soja da wasu jami'an tsaro wajen ƙara ta'azzarar laifuka a Maiduguri. A cewar gwamnan, tsaffi da jami'an tsaron da ke bakin aiki a jihar na taimakawa wajen sanya farar hula aikata laifuka. Daga cikin abin da ya zarga na ƙaruwar akwai karuwar mata masu zaman kansu da karuwai da sauran munanan ɗabi'u. Zulum ya bayyana haka jiya Talata yayin ƙaddamar da wani kwamiti da zai binciki haramtattun otal-otal da wasu wuraren da ɓata gari ke fakewa a jihar. A cewar gwamnan, yana so Maiduguri ta zama ta kuɓuta daga ayyukan laifuka da sauran ta'addanci da ake fuskanta. Ya ce haramta siyar da giya da ya yi a Maiduguri ya yi ne sakamakon ƙaruwar laifuka da ake samu daga jami'an tsaro da farar hula, kuma hakan na shafar tattalin arziki. Masu kamfanin sarrafa shinkafa a Najeriya sun koka kan yadda janye haraji ya shafi harkokinsu. Masu kamfanin sarrafawar a Najeriya sun ce janye haraji kan masu shigo da shinkafa, masara da sauran kayan abinci da gwamnatin tarayya ta yi ya jefa su cikin wani hali. A cewar su, hakan na taɓa kasuwancinsu wanda ke fuskantar barazana. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya ita ce ta sanar da ɗage takunkumin harajin kan kayan abinci, wanda hakan ya sa wadatarsa da kuma sauƙi sa a ƙasar. Masu amfani wato kamfanin sarrafa shinkafa sun ce hakan ya sanya sun shiga cikin mawuyacin hali. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya amince da shigo da kayan abinci ba tare da biyan musu haraji ba, bayan kokawa da 'yan ƙasar ke yi kan tsadarsa da kuma ƙarancinsa a ƙasar. A shekarar da ta gabata gwamnatin tarayya ta amince da shigo da kayan tsawon kwanaki 150. Tsarin kuma ya fara ne daga ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata. Wasu da ake zargi 'yan Boko Haram ne sun hallaka wani kyaftin ɗin soja a jihar Borno. An hallaka babban sojan a yankin Izge da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar yayin da suka kai hari a yau Laraba. Sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Shehu Timta ya tabbatar da faruwar haka, ya ce mayaƙan sun je ne da ƙarfe 1 na daren yau Laraba. Sai dai jami'an tsaron sun hallaka uku daga cikin mayaƙan. Sarkin ya gode wa gwamnan jihar Babagana Zulum bisa ƙoƙarin da yake yi domin yaƙi da 'yan ta'adda. Jihar Borno dai na ci gaba da fuskantar hare-hare daga mayaƙan Boko Haram wanda ya tsananta musamman a 'yan kwanakin nan. To yanzu haka ƙarfe 8:50 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ne da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.